Saboda yanzu duk yadda aka rama sha'anin waliyai da duk yadda an kare na harkar waliyai da komi, daga an ɗauki abun wata ran wasu masu abun suka gare su ko su abun ɓaci gare su ko su abun mi, to duk da haka na fa sirrin nasu wanda suke riƙe da shi, shi fa an riƙe da duniya. Dan inda a ce babu su da shi kenan babu wani wanda ke nan an makusancin Allah wanda yaka iya tasarrufi, wanda ka iya ɗaukar tajallin Allah, kuma har tajallin har ya kasance shi a hamilul amana, shi ka iya ɗaukar sirrin Allah har ya sauka gare shi. Duk wata jalala da duk wani haɗari ya kasance yana iya ɗauke wannan tajallin wanda zai sauka ga halƙo gaba ɗaya. To in babu mutanen Allah na da har shikenan, duk yadda aka ganin an ran musu ko musu ana ganin su ba su da wani tasirin komai cikin duniya, to su an riƙe da duniya, su sirrin nasu shi an riƙe da duniya. Kaga mu yanzu mun gode ma Allah, tunda mu yanzu mun san haƙiƙanin inda sirrin yake. Mun san cewa yanzu duk yadda su mutanen shehu suke, duk yadda ƴan halar ƙudusiya suke, ana ganin su kila ba su da wani ƙarfi ko ba su da wani tasiri ko an hi su yawa ko duk da yadda aka hangen su ko aka ganin su, to sirrin nan da Allah ya ba su wanda suke riƙe da shi tun daga na ismul azami har na ƙudusiya har na tajallin zarra, to waɗannan asraran su an riƙe da wanga zamanin da muke ciki. Saboda irin ɓannar da ake ciki cikin zamanin ga da irin abubuwan da ka faruwa zamanin ga, to sai irin waɗannan manya-manyan asraran na Allah su ka iya riƙe wanga zamanin har azan lahiya ciki ne. To saboda haka ashe ko mu sai mu gode ma Allah, saboda mu mun san cewa to sirrin nan ne na shehu wanda kuma muridan shehu suke riƙe da shi suna yi. Saboda haka ashe duk mai karatun azkarai ne yana ganin yana karanta Fatiha da niyyar ismul azami, yana karanta salatul Fatiha da niyyar ismul azami, yana karanta qudusiyya, yana karanta Fatihatul qudusiyya da wazifatul qudusiyya da lazimi da wazifa, duk sauran abubuwa. To ka sani ba fa gaban za wai kakkai zaton cewa wai yin su dai kakai don ka samu lada. A'a, sirrin gaba ɗaya na duniya ko kana cikin wanda an riƙe da shi, kana cikin wanda sojojin Allah na haƙiƙa. Ka ku ga shi wanga mukami ɗaya ya ishi mutum ya gode ma Allah, wanda yake kuma duk falala ta yadda da sakamako ne yana nan Allah yana tara ma sai lahira duk kaga duk aga abun ya bayyana. Kaga ashe sai duk dan halara sai ya gode ma Allah, saboda shi kuma sirrin yadda yake da hadari. To in ba shi waliyin da adda sirrin zamanin ya baka izini ba cikin wannan zamanin ka karanta abu wa'annan asraran ba, to ko da ka karanta wasu na baya to ba za su yi ma tasirin ba, sai dai ka samu fallarsu, ka samu ladarsu. In ka karanta yanzu misali mutum ya zo yana karanta Fatiha da ni asmul azami, amma tun daga wancan izinin na dariƙa ko kuma daga izinin faila, to ba wai matsala akwai ba, amma sai dai ya samu ladarsu, amma sirrin su bai sauka gare shi. Dole sai wanda ya karanta azkarai ne da izinin shehu. Ko Qur'ani ka karanta da izinin shehu yanzu, to sirri ne sai ya sauka gare ka, saboda ka samu izini ga wanda shi a ɗauke da sirrin zaman da kake ciki. To saboda haka ka ai ka san kamar da shehu ce ne, shi kowane abu da aka karanta na asrarai in ka karanta shi to sai ya sauka ga shi wannan mai sirrin nan. In ya sauka gare shi sannan sai ya tasarrufi da shi duk inda ya kaso ya tasarrufi da shi cikin halƙo gaba ɗaya. To kai ka zo ka karanta ba da izinin shi wanda ka tasarrufi da abun ba, to in ka karanta ina ruwa ne? Kaga bai sauka gare shi balle har ya tasarrufi da shi. Kaga ya kakka dai tunda ka karanta kila tunda Fatiha ce ka karanta, kaga ai ka Qur'ani ne sai ka samu lada. In ka karanta salati, salatul Fatiha, ai kaga salati ne sai ka samu lada. Amma sirri fa kaga sai ka rasa sirri. To shi yasa gano wanda ashabu lokaci wanda ɗauke da sirrin zamani wajibi na in dai mutum yana so ya samu sirrin Allah. Amma ko da ba ka gane shi ba, kana ganin kana ta azkare kana ta mi, to ka sani kana nan muƙamin ka na samun lada. Zaka samu lada in kana yi, amma ba za ka samu sirrin da aka bida ba.